San wannan TikTok din ya zame mana bala'i mu yan arewa, saboda wani al'amari ne wanda yake da sauƙi sosai wajen yadawa, wajen mutane su following naka dandanan kawai. Kuma waɗanda suka fi samun karbuwa a fagen su, kaman an tsafe wajen, su ne yan iska, mutanen banza. Yaro ko ƙarami ne yanzu ya buɗe TikTok ya fara shirme, zai samu followers. Kun bayanci abin da kyau? To shi wannan sai zamanto yana irin wa'annan ɗabi'u. Na saurari wasu clips nasa, ba daɗin ji mana. So ƴan uwansa abin ya dame su, ya kai su bango, shine sai suka ɗau mataki a kansa ta fuskan. Kuma mutum ne abin mamaki, yana da mata fa, yana da mata da 'ya'ya, amma yake wannan abubuwa, wanda su kuma ƴan uwan suke ganin wannan na farko zuban musu da kima ne a gari yake. Duk inda suka wuce a gari ana musu kallon mutanen banza. To ta ya za a yi wake ɗaya bata gari? Su ku bar su ɗau matakin kare kansu. Ni dai a duniyan TikTok ban ga wani ɗan TikTok da yake da gata irin shi ba, ban ga wanda yake da gata irinsa ba. Dan yau a wayi gari a ce kana da mafaɗi, malam, wannan ba ƙaramin gata ba ne. Kana da wanda zai kwaɓa maka. Duk wanda ka ga fa an zira wa ido an bar shi, to wallahi wannan baya da gata duniya da lahira, baya da gata. A ce yau baka da wani mafaɗi, ba wanda zai gaya maka kayi daidai. Mu iyayenmu suna cewa wai mara uba in ya ga ana wa mai uba faɗa, zama yake saurara, saboda shi ma ko zai karu. Ashe muna da irin wannan fawan da za mu ba komai ne gwamnati take iya yi ba. Jama'a, ku fahimta, wani abin da kanku za ku yi shi. Wannan sakin jikin da muke cewa sai gwamnati ta shigo ta yi mana aiki, gwamnatin guda nawa take? Jama'an tsaron guda nawa suke? Ba komai ba ne, musamman akan abin da ya shafi sha'anin tarbiyya. Ita gwamnati in an taka dokanta ne take aiki. In ba a taka dokanta ba, ka je kai ta yin duk abin da ga dama, ba abin da ya shafe ta da kai. Ku ne nan za ku nemo wa al'umma ku mafita dangane da halakar da take shirin fadawa. Muna da yara ƙanana suna tasowa, muna da ƙanne, muna da mata. Wa'innan abubuwan a waye gari a ce wai yau shi za a gadarwa arewa ta fuskan kowa in ya ga dama wannan ya fito ya ce shi dan daudu ne. Ka rasa cikunna shi wannan faɗowa ya daga sama, bayi da uwa ne, bayi da uba ne, bayi da ƴan uwa ne da za su zira masa ido? Wanda za ka zo ka gani in har wa'innan mutanen za su ɗauki mataki game da mutumin da har mata gare shi da yara, ina ga yaron da za ga shekara 17 ne sai a ce ya fi ƙarfin mutane. Shekara 18 ne, shekarunsa ba su wuce 20 ba, sai a ce kawai an zira masa ido, ya fi ƙarfin mutane, dinga abin da ya ga dama. Ga su nan muna da su a arewacin Najeriya. Mutum za a ga ya bayyana ɗan dauni ne ciki da waje, kuma yana lafuza na alfasha, kowa ya san su. Wannan ta bayyana ta ce ita 'yan lesbian ne, ta fuskanta da komai, kuma a arewacin Najeriya ta yi live, kowa ya santa. Wannan ba faɗowa ta daga sama ba, ko kuma kowa sai ya zura ido. Wannan fa idan ya zamanto cewa al'umma ta yarda da wannan, wannan shi yake tabbata cewa Allah ya tsine ma wannan al'umma. Domin Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa cewa, ya Rasulullahi, za a halakar da mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Nana Aisha ta ce ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, na'am idza kathura al-khabath. In mutanen banza, zunubai sun yawa, zai zama dalili ne na hallakan ku ko da akwai mutanen kirki a cikin ku. Kuma daga cikin illa na sharri shine ka ga mutane suna abubuwa ka wuce ba tare da ka hana ba. Wannan yakan sababa fushin Ubangiji, domin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ya wajaba ne akan kowa ya gurgudan matakin da ya samu kansa akai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al iman. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, sai ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Darajar da wannan al'umma ta Annabi ta samu a dukkanin kan sauran al'umma, dalilin umarni da abu mai kyau ne da hani da mummuna. Amma yau zaka ga wani a cikin gidansu an san dan luwaɗi ne, amma ana kallon sa ba abin da za a masa, a unguwa ba abin da za a masa. Wannan an sai yan lesbian ne, ta live a TikTok, ta dawo cikin unguwa ta zauna, babu matakin da ake iya ɗauka. Halaka bata tabbata akan wannan al'umma ba. To dole sai mun ɗaukan irin wa'annan matakan, za mu tsarkake yankinmu, mu samu zaman lafiya, aminci ya sauka, zaman lafiya wanzu. Allah ya ba mu aminci da arziki da shugabanci na gari. Domin in irin wa'annan suna rayuwa a cikin al'umma, baya da za a samu zama lafiya. Kowa yana kallon abubuwa. Kuma ka fahimci abin, dole sai da haɗin kai ne ake iya maganin matsala. A da arewa haka muke rayuwa, makwabci zai hukunta ɗan makwabci kuma ba abin da zai faru. Amma yanzu fa haka muke rayuwa? Kawai gani kake in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. Dalilin da yasa kowa ya lalace, wannan yara ya lalace, ya ja yaranka, ya ja wannan makwabcin, duka sun haɗu sun lalace baki ɗaya.
Ka duba 'ya'yanmu da suke yawo, yara ne ƙanana, su ƙwace wayan mutane, su caka ma wannan wuka, su kashe wannan. Yanzu ga nan dan uwa ne Alhaji Zakariya, wanda yake da muka je National Hospital muka je mu gaishe shi. Ya dawo ƙarfe 2n dare zai shiga gidansa, haka kawai aka samu wasu matasa from nowhere, ba a san ko su waye ba, suka daba masa wuka a kansa har sai da cikin kwakwalwansa. Mutumin nan yana da sauran kwana ne a gaba. Ko da muka je asibiti da mutumin nan, idan ka gan shi sai ka tausaya masa. Ka duba halin da muke ciki na abin da ya shafi tarbiyya. Nakan yi mamaki ta yadda nake ganin mutane a social media. Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum yana magana cewa a kaso mai yawa na masu yin TikTok da irin wannan alfashan, ya ce masu kallo da masu following su ne suka fi kowa laifi, domin inda ba a following nasu za su yi, amma mutane suna following nasu. Yanzu na akwai wani yaro nan, ana wani matashi yana ce mishi ko Soja Boy, yana nan shi ma mawaki ne da ya bayyana, fama ake shi ma da shi. Idan kaga abubuwan da yake shi ma na rashin mutunci a wannan yankin namu na arewacin Najeriya, kuma yana zaune cikin al'ummar musulmi, kowa ya gan shi yana irin wannan abin, ba kore shi a unguwan ba. In za ka iskancin ka, je duk inda za ka yi iskancin ka, inda ya dace da tarbiyyarsu da al'adarsu da addininsu, amma ba inda ya zamanto mutanen gari suna zaune lafiya ku zo ku kawo masa badala da rashin mutunci ba. Wannan kuma hakki ne akan shugabannin gari wajen magance irin wayannan matsalolin. Shi yasa Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum me mas'ulun an ra'iyya. Kaga irin wayannan abin da mutanen nan suka yi wannan mutumin na ɗan TikTok ɗin nan ko, irin wannan wajabcin yana kan kowa fa, yana kan dukkaninmu, yana kan dukkaninmu. Saka kaga taruwa da suka yi a kansa yanzu nan, sai ka zo ka ga kwana 2 sai ka ji Human Rights ta zo tana magana kan cewa an taka haƙƙin ɗan adam. Shi da ya zo yana abubuwan da mu ba ma jin daɗi, ba taka haƙƙin ɗan adam ba ne? Mu ba yan adam ba ne? Ƴaƴanmu ba yan adam ba ne? Za su taso su ga irin wannan abubuwan. Ba za ka shiga TikTok ka fita lafiya ba sai ka ga irin wannan badalar. Ƴaƴanmu ne, ƴaƴan musulmi yau ga sunan kana kallon abubuwan da suke yi da sunan kuma su musulmai ne, kowa yana kallon su. Yanzu akwai wani yaro nan, wai sunan shi ma kawai da ya sa wai shi sunan shi Bushira, ɗan daudu ne fa a jihar Gombe yake, kuma kowa yana kallon abin da yake yi. An zura musu ido suna abubuwan da suka ga dama. Yara ne na kalla kwanaki wajen su uku a bidiyo malam, kuma a arewacin Najeriya, da Hausa suke magana, kuma musulmai ne su uku, duk suna bayyana cewa su 'yan luwaɗi ne su uku. Bidiyo ne ga yana yawo. Ka rasa ina sarakunan mu suke, ina shugabannin mu suke. Wannan aikin Hizba kaɗai za ta iya? Ina mutanen unguwa, ina dattawan unguwa, ina malaman unguwa? In aka haɗe kai gare su, su sun isa su ja da mutane ne? Ai ba su isa su ja da mutane. Saboda haka dole sai mun haɗe kai wajen mai taimakon waɗannan mutanen. Shi wannan da yi wannan, to kaga yanzu sun buɗe ƙofa ga duk gidan da aka san akwai irin waɗannan mutanen, to ku haɗu ku yi maganin su, ku disowning nasu, ko su dawo su gyara ko kuma su san da dare musu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa mu. Saboda haka mu muna jinjina musu, Allah ya musu albarka, Allah ya karfafe su, domin sun sunnantar da wata sunna da za ta dinga tafiya cikin al'umma, kowa ya koyi da su, ko ba haka ba? Kuma Annabi ya ce man sanna sunnatar hasana, duk wanda ya sunnantar da sunna mai kyau yana da ladan ladan duk wanda suka aiki da ita. Haka muna fatan duk sauran mutanen arewa ku yi aiki da wannan sunna. Duk 'yan iskan nan sai kun daina ganin su a TikTok. Duk wanda zai iskanci ya tafi America, ko America ma su ma yanzu sun fara, ko ba haka ba? Dan duk wanda ya bayyana kanshi a matsayin dan lesbian, ɗan lesbian ko yana da cikin babban matsala yanzu a America, bare kuma yanzu Najeriya, arewacin Najeriya da ake so a gabayan mu. Haka wannan shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke aikawa sako akai, kuma Allah ta'ala muke roƙo ya yawaita mana irinsu su, shi kuma Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi.